Subhanahu wataala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau daga ranar da wannan aya ta sauka an halatta muku dukkan abin da yake kyakkyawa ne wajen ci ko kuma wajen sha. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku, ko ma abincin ku halal ne a gare su. To lafazin abincin waɗanda aka bai mu littafi, idan an ce kalmar ta'am ya ƙunshi al'amura guda uku. Na farko azzaba'i, dangin abin da suka yanka. Abu na biyu kuma at-ta'am mimma ajraw fihi hilatahum, abincin da suka sana'anta da hannunsu. Sannan kuma at-ta'am min ghairi zaba'ih mimma lam yujru fihi hilatahum, dangin abincin da ba sarrafa shi suka yi da hannu ba. To wanne ake nufi cikin wannan ayar? Shin ana nufin dangin abin yankansu, ko kuma ana nufin dangin abincin da su suka sarrafa da hannunsu, kamar a ce sun yi lemon zaki, kamar a ce sun yi kunun zaki, ko sun yi zoɓo rodo, ko sun yi biredi, ko sun yi gurasa, ko sun yi kosai? Wannan kaga sun sarrafa shi da hannu. Ko kuma dangin abinci wanda ba su sarrafa da hannu ba, mallakar su ne kawai, kamar kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, abarba, ɗata, gauta, yalo da sauransu. Kaga waɗannan a iya cewa ta'amuhum, kasancewar su suka noma, mallakar su ne. Wancan ma wanda suka yanka a iya cewa ta'amuhum, kasancewar yankan su ne. Wannan kuma wanda suka sarrafa da hannu shi ma a iya cewa ta'amuhum, kasancewar su suka sarrafa shi, su suka dafa, su suka gasa, ko su suka soya. Wanne ake nufi da aka ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum? Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku. To kusan ijma'i ne cewa abin da wannan aya take nufi da ta'am a nan shine zaba'ih, dangin abin da suka yanka. Shine ake maganar halaccinsa, dangin abin da suka yanka in sun yanka halal ne ku ci, irin yadda kuma in kun yanka halal ne su ci. To amma ya rage kuma abin da suka yanka, dangin abin da suka yanka iri uku ne shi karan kansa. Domin ya iya dangin abin da suka yanka wanda yake haram ne a kanku a cikin nassin littafinku, kuma su ma haram ne a littafinsu, kamar alade. Ina fata an fahimta. Sai suka zo suka yanka, kaga ya zama ta'amul ladina utul kitab, amma zaka ci? Ba zaka ci ba, saboda alade an riga an haramta maka shi a qur'anance, a hadisance, kuma su din ma da suke ci haramun ne ko da a cikin littafin su.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ko kuma dangin abin da su aka haramta su kadai a littafin su, kai ba a haramta maka ba a asalinsa, kai ba a haramta maka shi ba. Kamar Ubangiji ta'ala ce wa alal ladzina hadu harramna kulli zai zufur, waɗanda suke ahlul kitab mun halatta musu dukkan abin da yake zufur, wato Yahudawa kenan. Wato waɗanda suke Yahudawa mun haramta musu dukkan abin da yake zufur, zi zufur, ma'abucin farci. Malamai suka ce zi zufur daga cikin dabbobi shine in ma dabbar da take da yatsun kafa kuma yatsun ke da farce a jiki, ko kuma dabbar da take da kofato, duk ta shiga cikin zi zufur. Da haka a cikin wannan jimina ta shiga ciki, sannan agwagwa ta shiga ciki da sauran dabbobi zi zufur. Dukkan waɗannan haramun ne kan Yahudu su ce su ci. To sai ba Yahude ya yanka wannan zai ci, ko ba Yahude ya yanka wannan zai ci, wato zai yanka jimina, ko ya ce ko zai yanka raƙumi, ko zai yanka wato ainihin agwagwa zai ci. Ya halatta ka ci ko bai halatta ka ci ba? Domin Allah ya ce ta'amuhum, abincinsu. To lokacin da Allah ya ce abincinsu, yana nufin wanda yake halal a kansu ko wanda ba halal ba ne a kansu? Waɗansu malamai suka ce ana magana ne akan wanda yake halal a kansu. Waɗansu malamai suka ce a'a, nan gurin fa ba a magana menene halal a kansu menene ba halal a kansu ba, abin da ake so kawai yankansu. Ya rage abin nan da suka yanka, shin yana cikin dangin abin da ake ci a musulunci sai ka ci, ko da su a ka'idar littafin su an haramta musu shi, in dai a musulunci an halatta cinsa to kai sai ka ci. A'a, bai halatta ba a ci a musulunci, to su suka zo suka yanka za su ci, to dan kawai sun yanka baya halatta maka cinsa. Ina fata an fahimta. Wannan ra'ayin ya fi fito da ma'anar fili. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. To ya rage sauran nau'ikan abincin can guda biyu da muka yi magana akan su. Na farko wanda suka sarrafa da hannunsu, na biyu kuma wanda ba su sarrafa da hannunsu ba, sun mallake shi. Idan muka ce wanda ba su sarrafa da hannu ba, kamar lemo, ayaba da gwanda da sauran kayan marmari, wannan kaulan wahidan ya halatta ka ci. Idan ahlul kitab ka mallaki wannan daga hannunsu ta hanyar saye ko sun baka kyauta. Wani bai Yahudi, wani Kirista ya baka lemo, ya baka ayaba, ya baka abarba, ko ka saya a hannunsa, ya halatta ka ci kaulan wahidan.
Ba wani malami da ya saba kan wannan iyakacin bincike na. Amma idan abin da yake su ne suka sarrafa da kansu fa, kamar su yi maka zoɓo rodo, ya halatta ba Yahudiya ta yi maka zoɓo rodo ka saya ka sha, ko kunun zaki, ko ta soya ayaba, ko ta soya abin nan wainar kwai da doya ka ci, ko kosai ko alale, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suka ce dukkan abincin da sai da suka sarrafa, akwai yiwuwar su sarrafa shi da abin da haramun ne a cikin musulunci. Za su iya sa kitse na alade a ciki, baka sani ba. Za su iya sa wani kitse na wani nama na dabbar da take ko da halal ce amma mushe ce a ciki, kai baka sani ba. Za su iya cakuɗa da najasa, za su iya cakuɗa da abin da haramun ne a asalinsa wajen sarrafawa. Tunda wajen dafa abinci kowace kabila tana da tunaninta wajen dafa abinci. Abin da yake burge wata baya burge wata, abin da wani ke cakuɗa ba shi wani ke cakuɗa ba, abin da wani ke garwaya ba shi wani ke garwayawa ba. To idan addini ya sha bamban, to kila mutum ya garwaya maka irin ababen da yake haramun ne kai a addininka cikin abincinsa, shi ba haramun ba ne ba, shi baya jin yayi laifi, shi baya jin yayi kuskure, ba da mugun nufi yayi maka ba, amma shi a addininsa ba laifi yayi ba. To wannan zance da malamai suka yi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, cewa nau'in abincin da suka sarrafa in dai da wani abincin ya kamata ka kauce masa karkaci. Ina fata an fahimta. Amma wanda ba su sarrafa ba, wannan babu komai, ka je ka ci in sun baka ta hanyar kai ka je ka sarrafa da kanka, ko kuma dama abin ba dafa ake ba, kayan marmari ne. Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Kaga daga yau kenan masu kosai da masu doya da masu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. An ce abincinku, abincin su halal ne a gare ku. To me hikimar kuma a ce abincinku halal ne a gare su? Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka al'amurra ne guda biyu. Al'amari na farko, dan a nuna wato ya halatta kai musu kyauta kenan. Kayan ka rago a gidanka, ka dafa abinci a gidanka dan wata munasaba, dan wani biki, dan kawai ka more a gida yau da gobe, ya halatta makwabcinka ba Yahude, Kirista, ka bashi ya ci. Shine ma'anar hikimar a faɗa maka halal ne a gare su. A'a, dan kai ka ɗauka ka ba su, dan ka zanto kana taimakekeniya, kana muwasati tsakaninka da su, wato kyautata mu'amala da hulɗar zaman tare tsakaninka da su. Ina fata an fahimta. Ɗaya kenan, hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu da malamai suka faɗa, suka ce wannan na nuna mana cewa annal kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a, wato ashe kafirai waɗanda ba musulmi ba, su kansu dukkan umarni da ke cikin Alkur'ani da wanda yake cikin hadisi ba da mu yake mu kaɗai ba, har da su ɗin su ma da su ake. Ma'ana idan an kirayi yin sallah, su ma an kiraye su su yi. Idan an kiraye mu mu yi azumi, su ma haka. Idan an ce mu yi aswaki, su ma haka. Idan an ce mu ci kaza, su ma haka. Mu bar kaza, su ma haka. Duk dangin abin da aka ce mu yi, to su ma an ce su yi. Bambancin mu da su shine mu za mu iya yi kai tsaye, su kuma ko da sun yi din bai inganta ba sai bayan sun furta kalmar shahada. Kalmar shahada shi ke nuna abin in sun ya inganta. In ba su yi kalmar shahada ba, haka kawai suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi layya, suka je aikin hajji ko umara, ko suka ciyar da miskinai, ko suka taimaka gajiyayyu, ba su da lada a wajen Allah. Saboda mai sharaɗin karɓa shine ya kasance sun gina wannan bisa ga aƙida ta gari, bisa ga imani na gari. An gane ko? Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Dole sai in mutum yana da imani yayi aiki nagari sannan ya zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji. Abin nufi dai, ranar tashin kiyama za a tuhumce su da cewa ba su yi kalmar shahada ba, kuma za a tuhumce su da cewa ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, ba su yi istighfari ba, ba su yi salati ga annabi ba, ba su yi ciyarwa ba irin wanda ake buƙata mu yi a musulunci. Li'anna al-kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a. Babban ma hujja da ke nuna haka, za a tambaye su ranar tashin kiyama, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu lam nakum minal musallin. Kaga wannan ai furu'u shari'a ne. Wa lam nakun nut'il miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kaga da kansu za su ce ba mu yi sallah ba, ba mu ciyar da miskini ba, wanda wannan dai rassa ne a bayanin da malamai suke na bambanci tsakanin reshe da asali. Asali shine aqida ko tauhidi, reshe kuma shine ayyuka na ibada kamar sallah, kamar ciyarwa, kamar zakka da sauran al'amura. Kaga su da kansu za su ce lam nakum minal musallin. Idan hum mukhatabuna bi furu'i shari'a kenan.
Na'am.
Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.